بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Adabul Islam. Makon da suka gabata mun yi bayani game da irin abubuwan da ke ƙara arziki, suke hana talauci, da waɗanda ma suke ƙara tsawon rai, da kuma irin matakai waɗanda za a bi don saboda a samu tsawon rai da kuma albarka a cikin wato rayuwa. Muna yin waɗannan abubuwa ne na bayanai don saboda lura da kullum musulmi abin da yake buƙata, kada rayuwarsa ta tafi a banza. Wannan fili na Adabul Islam yana buƙata kullum musulmi ya zama a duk halin da yake yana cin moriyar wannan lokacin da yake, yana kuma cin moriyar halin da yake ciki, yana kuma cin moriyar inda yake. Saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake gaya mana sai wanda ya kasance lusari, sai wanda ya kasance shashasha gafalalle, shine wanda zai kasance ya zama wani lokacin a zamaninsa ko a rayuwarsa yana samun lada, wani lokacin baya samun lada, wani lokacin yana samun zunubi, wani lokacin yana samun lada. Amma mumini wanda ya kasance ya samu tarbiyya ta gari, ya samu kyakkyawar jagora, to zai kasance a duk halin da yake ciki, duk halin da yake ciki, a cikin samun lada yake, a cikin samun rahama yake, a cikin samun jin kai yake, a cikin samun godiya da yadda ta Allah yake. Ba don komai ba, dukkan motsin da kai in dai ka yi shi da niyyar ibada, to Allah zai baka lada. Dukkan shiru ɗin da kai in ka yi da niyyar ibada, Allah zai baka lada. Kuma abubuwan da muke yin bayani kan yadda ake bin mu, za a ji cewa waɗansu addu'a ne, waɗansu kuma shiryarwa ne, waɗansu gargaɗi ne, waɗansu nasiha ne. Haka addinin Musulunci yake, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu, kuma hakan nan ya koyar, kuma hakan nan ya sanar, kuma hakan nan ya tabbatar da sahabbansa, kuma hakan nan ya al'ummarsa umarni. Kullum ya kasance ka kula da kanka da farko, ka yi abubuwa, addu'a ce, a'a, waɗansu halaye za ka nuna waɗanda za su saka ka zama cewa kai kanka ka zama mai amfani a kanka. To lallai ka fara tabbatarwa da wannan, ka zama kai kanka mai amfani a kanka a rayuwarka ta duniya. Ka yi tattalin zama mai amfani a kan kanka kai kanka a rayuwarka ta lahira. Haka nan ka yi ƙoƙarin zama mai amfani ga waɗanda kake tare da su a nan duniya, ka zama musu kuma mai amfani ga waɗanda kake tare da su ɗin a ranar lahira. Wanda kake tare da su ba za su, ko iyayenka, ko matanka, ko kakanninka, ko ‘yan uwanka, ko maƙwabtanka, ko almajiranka, ko Kuma waɗanda suke abokai ko aminai ko malamai ko abokan hulɗa ko abokan ciniki ko abokan zama ko abokan sana'a. Waɗannan su ne, ko abokan neman ilimi. Waɗannan su ne waɗanda ya kasance na kusa da kai. To addinin Musulunci ya tsara irin yadda kai kanka za ka zama mai amfani a kanka a duniyar lahira, kuma ka zama mai amfani ga na kusa da kai, ka zama mai amfani ma ga na nesa da kai, waɗanda kuke zaman unguwa ɗaya ko zaman gari ɗaya ko zama kuna raye a duniya gabaki ɗaya, ko ba jinsin ku ɗaya ba ko ba addinin ku ɗaya ba. Addinin Musulunci duk ya yi wannan tsari irin yadda za ka zauna. Sai dai mutane wai Allah ko ba a sanar da su ba ne, ko kuma a'a kasala, ba za su je neman inda za su san waɗannan abubuwa ba. Bayan kuma Allah bai halicci mutum ba sai don waɗannan abubuwa. Allah bai yi mutum ba sai don saboda in ya zo duniyar nan ya zauna, to lalle kiyaye da waɗannan abubuwa. Saboda haka za mu samu waɗansu abubuwa ko da kamar guda 100 ne haka, waɗanda za mu bayyana muku yadda rayuwarku za ta kasance kyakkyawa. Wannan abubuwa ba wani mutum wanda ya kasance ragin ɗaka wanda ba zai amfane shi ba. Mutumin nan shi kansa malamin ne ko jahili ne, ko mai kuɗi ne ko marar kuɗi ne, ko mai mulki ne ko talaka ne, ko namiji ne ko mace, ko yaro ko babba, na ƙauye ko na birni, wanda ya kasance a raye ko matacce, babu wani ragin ɗaka, musulmi ne ko kafiri, kowa zai amfana da irin abubuwan da za mu bayyana ɗin nan. Waɗansu ƙila sai musulmi za su yi, waɗansu kuma magana ce waɗanda za a gaya maka, ƙila in ka ɗauka shi kenan. Amma ai akwai da dama waɗanda ba musulmin ba suna amfani da abubuwan da yake na musulunci. Kamar yadda muka sani da dama, kamar za ka samu wata ƙofar coci ce aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana mamaki, aka zo aka tambayi masu cocin nan, "Me yasa kuka rubuta wannan bismillah?" Suka ce, "Ai mu fiye da shekara 300 haka wannan muka yake a rubuce a tarihi, tun lokacin ku ba, wato babu Annabi sallallahu alaihi wasallam." Wanda wannan ya nuna cewa, to me yasa kuka rubuta wannan? Suka ce, "Ai saboda mun jarraba duk inda wannan bismillah take, wani abin ƙi da wani abin kaito baya samun mutane. In a gida aka rubuta, kadan a ƙofar coci aka rubuta, kadan a masallaci aka rubuta, in dai aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, to fa wannan an kiyaye. Idan dukiya ce, kadan mutane ne, kadan guri ne, kadan gona ne, kadan abinci ne. Saboda haka muka rubuta." To kenan kun gani kenan wai ba sai lalle musulmi kaɗai irin waɗannan abubuwan da muke faɗa su kaɗai zai amfana ba. Duk wanda ya ɗauka zai amfane shi. Rashin kira aka ce karen bebe ke ɓata. Saboda haka waɗansu abubuwan mun ɗan faɗe su a kwanakin baya, amma ba a cikin wannan tsari ba. Abu na farko shine wa in aratta jalabal khair. Abu na farko, wa in aratta sidqa fil qawli. Idan kana so ka zama mai gaskiya a magana, a ce kai mai gaskiya ne, a zo ana mu'amala da kai, ko kuma kai kanka ɗin kana so ka riƙa yin gaskiya, amma kuma ka samu kanka in ba kai ƙarya ba, ba ka jin daɗi, ƙarya ta zame ma ɗabi'a, amma yanzu kuma kana so ka canza ka zama kai mai gaskiya ne. To, ga abin da malamai suka tabbatar shi ne. In kana son haka, fadawim ala qira'ati inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sai ka dawwama karatun inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu sura ce wacce ta kasance gajeriya, kuma tana da falala da yawan gaske bayan wannan. To amma dai in dai ya kasance ka dawwama kana karanta ta, to za ka zama mai gaskiya a cikin maganarka. Za ka zama kuma, in ka zama mai gaskiya shikenan kowa zai wato sha'awa da ɗoki da jin daɗin yin mu'amala da kai. Ko ma menene mu'amalarka, sana'a kake yi, aiki kake a ofis, a wani abu kake na sayarwa, a karantarwa kake, wa'azi kake, in dai za ka yi gaskiya, to babu shakka ba za ka rasa waɗanda za ku yi hulɗa da su ba a wannan rayuwa ta duniya. Kuma ballantana ga wannan abin da aka faɗa.
Za ka zama mai gaskiya. Wa in aradta rizqa kal matari, amma na biyu kuma idan kana son arziki kamar ruwan sama, fadawim ala qira'ati qul a'udhu bi rabbil falaki. In kuma arziki kake so kamar ruwan sama, malamai suka ce sai ka dawwama a karanta qul a'udhu bi rabbil falaq. Wa in aradta salama min sharrin nas, kadan kuma kana son ka kuɓuta daga sharrin mutane, kana sai ka karanta, ka dawwama akan karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Abin da zai kamata kenan. Wa in aradta jalabal khairi war rizqi wal baraka, idan kana son abubuwan nan guda uku, neman alkhairi kake, arziki kake nema, albarka kake nema, waɗannan abubuwan kake nema, to ga abin da za ka yi. Fadawim ala qira'ati bismillahir rahmanir rahim, al-maliki al-haqqi al-mubini, wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Bismillahir rahmanir rahim, al-maliki al-haqqi al-mubini, huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wannan shi zai tabbatar maka insha Allahu da arziki da albarka da alkhairi. Sannan kuma da karanta iza waqa'atil waqi'a da surar Yasin, fa innahu yatika rizqu kal madari. In ka dawo a waɗannan abubuwa, arziki zai ke zuwa maka kamar ruwan sama. Sai dai abin da nake so, yan uwa musulmi da dukkan waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a wannan fili na Adabul Islam, shine waɗannan abubuwa da ake faɗa sai fa mutum na farko da gaskatawa, na biyu kuma ka aikata. In baka aikata ba, duk falalan nan sai ga cewa gashi kana da abin, ƙila ka rubuta ko ka ɗauka a kaset, kuma sai ga cewa kana iya zama cikin wahala, kana iya zama cikin talaucin, kana iya zama cikin rashin albarkar, kana iya zama cikin sharri. Don me? Saboda kai ba. Idan muka kaddara cewa kana da wata wuƙa mai kaifi, mai kaifin gaske, ga yawa jini na wuce, amma sai ya kasance kawai tana aje kawai a cikin gidan, kawai a cikin gidanta. Kaza za ta mutu, baka ɗauko wuƙar ba, ka zo ka yanka ba. Ga wuƙar, ga kaza tana mututuwa, sai ga cewa ta mutu. Kenan amfanin wannan wuƙa shine ba zai yiwu ba sai idan an ɗauko ta, an kama, idan kaza ce za a yanka ko rago, wanda ya iya riƙon, wanda ya ɗauko wuƙar ya iya riƙewar, kuma ya san daidai ina za a yanka. Don ƙila da idan aka yanka wajen ƙafarta ba ta mutu ba, in ka yanke mata kunne ba ta mutu ba. Ya san inda zai yanka. Kuma in ya san inda zai yanka ɗin, sai ya san, sai ya yi amfani, sai idan yana da ƙarfi. Yana da ƙarfin ma sai ya dirza, sannan sai ga cewa ta yanku. To haka nan ma waɗannan abu, haka nan ma laƙani yake. In fa ba ɗauka kai kai amfani da shi ba, kana kallo abubuwan da kana da maganinsu sai su zo su fi ƙarfinka. Kuma ƙila sai ka baiwa wani shi ya amfana, amma kuma kai kana nan, ka zama wanzamin bonan da ake labari kenan. Kuma har yanzu fa, in fa ya kasance ga Allah kake neman biyan bukatarka, to ba haka kawai za ka nemi bukatar nan ba tare da ka san waɗansu sharuɗa waɗanda su ne na biyan buƙata ba. Lalle ya kasance dai kar ka kasance a sanda kake fuskantar Allah wajen neman biyan bukatarka, ya zama cewa kuma hankalinka yana kan wani abu. To idan fa Allah ya duba ya ga cewa nan ka ce, nan kana ambatansa da baka, amma zuciyarka tana wani gurin, tana tunanin wani abun, to Allah ba ruwansa. Kuma har yanzu kai ta ƙoƙarin samun wato lokatai waɗanda lallai aka tabbatar ana karɓar addu'a. Misali kaman la'asar ta ranar Juma'a zuwa faɗuwar rana. Wannan lokaci ne an wato akwai kyautatuwa ko kuma akwai tabbaci na cewa wannan lokaci ne wanda ake karɓar addu'a.
Haka nan kaman sulusun dare na ƙarshe na kowane dare, sulusun dare. Idan aka raba dare gida uku, to na ƙarshe ɗin. A wannan lokacin idan ka roƙi Allah, Allah zai karɓa, saboda kowane dare Ubangiji yana saukowa sama ta ɗaya. Idan an yi tawili a ce ikon Ubangiji, amma lafazin hadisin yana cewa idan dare ya rage saura sulusi, ɗaya bisa uku, dare ya ƙare, gari ya waye, rana ta fito, yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, ila sama'id dunya. Ubangijinmu yakan sauko zuwa sama ta duniya ɗin nan. Ya dosa cewa wa zai kira ni na amsa masa, wa zai roƙe ni na bashi, wa zai nemi gafara na gafarta masa, wa zai nemi jin ƙai ne masa. Haka zai ta yi, ya ta yi, wa zai nemi, wa yake neman kaza ne masa, wa yake neman, ba zai daina ba har sai tukunna alfijir ya hudo. To duk wanda ya tashi a wannan lokacin ya roƙi Allah bukatarsa, Allah zai biya masa. In ya kasance baka san yadda za ka yi ka roƙi Allah ya tashe ka a waɗannan lokatai ba, akwai ayoyi da dama waɗanda malamai suka fitar da su a cikin Alƙur'ani, irin su innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Har ya zuwa ƙarshen aya. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. In ba san inda waɗannan ayoyi suke ba, su ne ayoyi guda huɗu na ƙarshen Suratul Kahfi. A tabbatar da wannan. Ayoyi guda huɗu na ƙarshen Suratul Kahfi. Don saboda kar ya kasance kuma a dawo a yi ta zuwa ana cewa ai ba mu san inda wannan aya take ba, ai ina na fara rubuta aka ɗauke wuta, na fara rubuta yara suka dawo da hayaniya, kaza kaza kaza. Gashi ayoyi Suratul Kahfin nan in ka buɗe Qur'ani duk kowane ne ko baka sani ba, in ka ce ko yaro ne ka gani hakan nan ɗan kotso ko ɗan kolo ko ɗan wani gaddi, ka ce da Allah ina son ayoyi guda huɗu na ƙarshen Suratul Kahfi, kawai sai a rubuta maka ko a rubuta miki. Ko kuma wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira bayti lit-ta'ifina wal-akifina war rukka'i sujud. Wannan a cikin Suratul Baqara take. In ka karanta waccan aya ko karanta wannan aya kace Allah ina so ka tashe ni a lokacin da kake karɓar addu'a, ko sakan ɗaya ba za a ƙara ba, Allah zai tashe ka duk gagan baccinka, duk inda ka kai da nauyin bacci kuwa. In ma ya kasance dukanka ake ka tashi, sai dai ka ji kamar an dake ka ka tashi. In kuma kamar ruwa ake zuba maka, sai ka ji kamar an zuba ma ruwan ka tashi. Kuma ko kun kai kuku dubu nawa kuka karanta ba tare da wannan ya gaya wannan ba, to sai gaba ɗaya duk kun tashi a lokaci ɗaya, kamar yadda ake yi a da, a sanda ake tafiya ta ayari. Ake tafiya ta ayari da babu mota ba jirgi. Haka mutane kawai suke haɗuwa in za su tafi wata ƙasa, za su tafi fatauci wajen mutum 300, 400, 500, 1000, a kama hanya a tafi. To idan dare yayi inda za a kwana, akan sa wajen mutane kamar 300, kowa ya ƙudurce zai karanta don saboda da Allah ya tashe shi a lokacin da yake karɓar addu'a, sai ga cewa duk an tashi a lokaci ɗaya kuma ba tare da wani ya gaya wani ba. Saboda haka abin yake, shi Allah baya baki biyu. To waɗannan ayoyi guda biyu ana karantawa dan ita wa iz ja'alnal baita ma, ba ma sai lallai sulusun dare na ƙarshe ba. Dukkan lokacin da kake so Allah ya tashe ka, ko da rana ne kace Allah ina so ka tashe ni ƙarfe 1 da kwata, sai ga cewa ka tashi a daidai wannan lokacin. Ko ƙarfe 2 ba minti 3, sai ga ka tashi a wannan lokacin. Haka nan liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ita ma wannan ana karanta ta saboda a tashi a duk lokacin da ake so, ko da rana ko da daddare. Ita kuma cikin Suratul Isra'i take. Saboda haka waɗannan ashe kenan wato addu'a ɗin da ake faɗa sai tukunna ta dace da lokacin da ya kamata a yi, kuma kai ɗin ka dace saboda irin yadda tunaninka yake, ka tsaye da shi guri ɗaya. Hakan nan tsakanin idan aka kira sallah, a sanda aka kira sallah in ka In ka amshi ko in ka amsa kiran sallah, mai kiran sallah yana faɗa, kana faɗa, yana faɗa, kana faɗa, kuka ƙare tare. A sannan in ka roƙi Allah duk buƙatarka, Allah zai biya maka irin waɗannan lokatan, ko sanda ake yin ruwan sama. To mutum ya nemi irin waɗannan, kuma kar ka manta ko da yaushe ka fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gama da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ita ka'ida ita ce, tun da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai ne wannan karɓaɓɓe ne. Ba za ka bai wa Allah abubuwa guda biyu kyawawa, ɗaya mara kyau, sannan ya ɗebe kyawawan ya barka da mara kyau ɗin ba. Kamar idan an ce mutum ne na kirki, karimi ne, mai kunya ne, ka ɗauko goruna guda biyu, gwarra manya-manya guda biyu, kyawawa, ƙila farare ko marsa, sannan kuma ka sa wani mino a tsakiya ko wani ɓari ko wani tsinta a tsakiya, wayannan guda biyu kyawawa amma tsinta kuma tsakiya, ka miƙa masa. Ba zai ɗauke wannan ya ɗauke wannan ya barka da na tsakiya da sai dai saboda kunya sai ya karɓe gaba ɗaya. To haka nan ma idan ya kasance ka fara yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka zo ka roƙi buƙatarka, a ƙarshe kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah duk ya karɓe gaba ki ɗaya guda uku ɗin. Ballantana akwai hadisai waɗanda suke tabbatar mana cewa duk wata addu'a da ka sani idan an yi, ko ta tafi wajen Allah, za ta samu cewa an tsare ta, an hana ta isa, har sai tukunna an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Wa in aradta an yaj'ala Allahu laka min kulli hammin farjan wa min kulli dhiqin makhraja. Abu na huɗu kuma, idan kana so Allah ya sanya maka kowane abin damuwa ka shiga, ka samu wato fita daga ciki. Wa min kulli dhiqin makhraja, kuma kowane kunci ka shiga ka samu mafita. Kuma har yanzu kana so Allah ya arzuta ka ta inda, me za ka yi? Falzimil istighfara. Kawai sai ka lizamci istighfari, shikenan. Astaghfirullah, astaghfirullah, kai kai tai. Ko shugaban istighfari, ko astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ko astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa as'aluhu tauba, ko astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa as'aluhu tawbata wal maghfirah, ko kuma astaghfirullah kawai, ko kuma shugaban istighfari. Wa in aradta an ta'amana mimma yaru'uk wa yujzi'uka, idan kana so Allah ya amintar da kai daga abin da kake gudu, kake jin tsoro, abin da yake firgita ka, abin da yake sa ka ɗarɗar, kana jin tsoron kuɓuta daga wannan, faqul a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun. Akwai Khalid ibn Walid ya zo yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun dame shi, ya kasa yin bacci. Shine sai Annabi sai ya gaya masa wannan. Yana karanta yaƙin sai ya daina wannan su firgita, su jin tsoro, su wane ne duka. Haka nan duk wanda ya kasance yana mugun mafarki ne, ko kana wani jin tsoro, ko kana kasa yin bacci da sauran dai irin abubuwan da mutum yake gamuwa da su a cikin bacci na firgita ko baƙin aljani ko menene, in dai a cikin bacci ne baka so ka riƙa ganinsa ko ka riƙa jinsa ko ya riƙa damunka, ita wannan za ka karanta. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma Abdullahi bin Amr bin As mai rubuta hadisi ɗin nan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya rawaito wannan hadisi, kuma shi wanda ya ga zai iya karantawa ya laƙana masa ya riƙa karantawa, wanda ba zai iya karantawa ba ya rubuta masa laya. Abin da yake yi kenan. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun. To da fatan cewa Allah Ubangiji ya amfanar da mu game da faɗakarwa da muka yi da kuma waɗannan addu'o'i da aka bayar da waɗansu kuma shiryarwa waɗanda su ba addu'o'in ba ne, nake cewa a madadin wanda ya shirya shirin da waɗanda suka kula da injina da kyamara da shugabannin shirin da duk wanda ya taimaka wannan shiri isa da ku, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.